الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Bisa ga karatun da ya gabata, muna a cikin Suratul Ahqaf, kuma muna akan aya ta wato 33 a cikin wannan sura da ake ce ma Suratul Ahqaf. Don karatunmu na yau zai tashi insha Allahu. Allah ya ce awalam yarau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى؟ بلى إنه على كل شيء قدير.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce awalam yarau, shin ashe ba su sani ba su masu musun cewa za a yi tashin ƙiyama, tashin duniya, idan an mutu za a sake tayar da mutane, masu wannan aƙida da wannan ɗabi'a ta ƙaryata manzanni na cewa idan an mutu an mutu, babu wani koma tashi. Allah ya ce shin ba su sani ba cewa annallaha, cewa lalle Allah, allazi khalaqa samawati wal ard, wannan da ya halicci ƙasa, wal arda da kuma ya halicci sammai, wal arda da kuma ƙasa, duk da girman sama da girman ƙasa da faɗinsu da kuma kammalarsu na babu wani cikas da hake gani sama, ko babu wani ginshiki da haka gani wanda ya riƙe sama, ba wani ginshiki ko wata alama wadda ita ce an riƙe da sama, Allah ne ya halicce ta duk yawanta. To ashe ba su gani ba, ba su diba sun ka gani ba wanda ya wannan halitta mai girma ta sama da ƙasa, walam ya aya bi halqihinna, walam ya aya bi halqihinna, alhali bai ƙosa ba, bai gajiya ba, bi halqihinna ga halittarsu, bai ji gajiya ba, bai wahala ba game da halittarsu. To wanda ya wannan halitta, ashe ba su ga cewa bi ƙadirin, cewa yana da cikakken iko ala an yi huyal mauta, akan ya raya matattu? Saboda raya matacce ya kai halittar sammai, ya kai halittar ƙasa girma. To Allah da ya halicci sama ya halicci ƙasa, bai ƙosa ba, bai gaji ba, aka cewa bai iya halittar mutum bayan ya mutu ya sake halitta shi? To su dibi sama, su dibi ƙasa, Allah ne ya halicce su ko bai kasa.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس.
Na'am.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce la halqus samawat, wallahi halittar sammai, wal ard da kuma halittar ƙasa, aka bar shi girma min halqin nasu, bisa ga halittar mutane. Kai dan adam kana haɗa kanka da sama?
Kana haɗa kanka da sama da ƙasa? Allah ce to halittar sammai da halittar ƙasa aka baru shi ya girma min halƙin nasi, bisa ga sake halittar mutane bayan sun mutu. Amma mahi yawan mutane ba su sani ba. Walakin na akasaran nasi la ya'lamu, da ba su da ilimi, ba su sani ba, masu musu game da za a sake ta da mutum a sake halittar shi.
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة.
Allah ya ce ai halittar ku wadda Allah ya yi da ma ku mutu ya koma sake halittar ku
إلا كنفس
ba komi ba ne ga Allah, bai da wata wahala ga Allah, illa ka halke ka nafsin wahida, kamar halittar rayuwa guda ce. Duk yawan mutanen duniya da aljannu da mutane da na farko da na ƙarshe, to halittar da Allah ya muna da kuma sake halittar mu in ya kashe mu, to haka na kamar ya halicci mutum guda duk taron mu ba wani abu ne ga Allah ba. Ka nafsin wahida. Su saboda jahilci ba san Allah ba, su ce to wai ya Allah zai tayar da kowa da kowa bayan kowa ya mutu, ya zama ƙasa, ya zama turɗa, ƙasusuwa ne, a ce a koma mai sayar da yake.
وقالوا أئذا كنا عظاما وترابا أئنا لفي خلق
Wa ƙalu, kafirai suka ce masu musun tashin alƙiyama, a iza mitina, yanzu idan muka mutu, wa kunna turaban, muka zamo turɗa, wa izaman, muka zamo ƙasusuwa, a illa na mab'usuna halkan jadida, A ina lafi halkin jadid, yanzu mu za mu sake komawa cikin wata sabuwar halitta?
أئذا متنا في خلق جديد.
Suna ce ai bai yiwa, wai haihata bai yiwa.
هيهات هيهات لما توعدون.
Suna ce ma mutanen su, 'yan uwansu kafirai, haihata haihata, san san sam, limatu aduna, ga abin da ake muku alkawali na cewa in an kun mutu za a sake tayar da ku, bai yiwa.
إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Suna cewa in hiya, ai yadda abin yake ba komi ba ne illa hayatu na duniya, face rayuwar mu ta duniya, a haihi waɗanga su mutu, a koma haihuwa wasu su dawo, a sabunta wasu, ai haka duniya za ta tahi. A haihi waɗanga su mutu, a koma haihuwa wasu, a koma haihuwa wasu, haka nan duk wanda an ya mutu ya mutu shikenan, ba a sake tayar da shi. Wa ma nahanu bi maqusun, ai mu ba mu kasance waɗanda za a sake tayarwa ba, a yi muna wata halitta a tadda mu domin a yi muna hisabi. Haka suke cewa su munkiril ba'as, masu musun tashin alkiyama. To su ne Allah yake magana a kan sunan cewa ba za su yi tsokaci ba su dibi halittar sama da Allah ya yi, su dibi halittar ƙasa da Allah ya yi, duk da girmansu da buwayensu da faɗinsu, amma Allah bai gaji ba, bai gajiyar ba, bai kasa ba game da halittarsu. To tun da wannan mai sauƙi ne a wurin Allah, bai wahala ba, bi ƙadirin, Allah mai cikakken iko ne, ala an yuhyil mauta, akan ya raya matattu bayan ya kashe su. Saboda haka duk wanda ya mutu sai an tayar da shi, sai ai mai hisabi, kuma rayuwa ta tana barzahu. Da wanda ya mutu mutuwa ta ɗabi'a, gida ko wurin tahiya, aka yi mai kabari aka sa shi, da wanda ya mutu cikin teku, kihi da naman ruwa na canye shi, da wanda ya mutu wuta na ƙone shi, da wanda an haƙo ne an ka sheƙe cikin iska, duk rayuwarsu na barzahu, kuma Allah zai tayar da su. Da waɗanda kuraye na canye, da waɗanda zakuna na canye, da waɗanda an ka samu asis. Ka san akwai wani magani yanzu tura na yi wanda aka zuba ma mutum gaba ɗaya ya narke, a rasa ganin ina yake. To wanda ya mutu irin wannan mutuwa, duk Allah sai ya tar da shi, kuma sai Allah ya kai rayuwa ta cikin kabari, sai Allah ya sa cikin kabari. Sun ma'amatahu fa aqbarahu.
ثم أماته فأقبره.
Sun ma'amatahu, Allah shi ya kashe mutum, fa aqbarahu, sannan ya kabartar da shi, ma'ana sai ya cikin kabari, barzahu kenan.
ثم إذا شاء
Anshara. Sa'an nan idan Allah ya so, lokacin da ya so duniya ta tashi, ansharahu, sai Allah ya tayar da duniya, kiyama ta tsayu, ansharahu, sai Allah ya ta sai ya mai hisabi. Don haka akwai ƙabilar da wai in mutum ya mutu, su ba kabari suka yi ba, sai a yi gayya a zo bakin ruwa, a sa mai hetur da wani acid a ƙone shi. Idan an ƙone shi, sai a ɗibi haɓin nan nashi, sai a sheƙe cikin ruwa, a shiga cikin teku a sheƙe. Wasu yi dabara, Allah ba zai tayar da shi ba. Eh, to duk sai Allah ya haɗa iskar nan da ƙasusuwan nan da mi, sai Allah ya tasa ya mai hisabi. Kamar wanda an ka turbuɗe an kasa cikin kabari, gara da caye, tsutsa da caye, duk sai Allah ya tayar da su. Allah maɗaukakin sarki ya ce,
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Na'am, ba i da fassara waccan aya ba.
نعم، بلى إنه على كل شيء
Bala innahu ala kulli shay'in qadir. Tabbas lalle Allah mai iya tayar da matacce ne idan ya mutu, mai cikakken iko ne. Innahu, lalle shi Allah, ala kulli shay'in qadir, mai iko ne na yi bisa ga dukkan komi, ma'ana ikon zartawa, iko tabbatacce na yi wanda ya kasu. Ala kulli shay'in, bisa ga dukkan komi, qadir, mai cikakken iko ne, zartacce iko, shi adda cikakken iko. Da yadda haga mutum na ai yan mai iko, to yan mai an kai ba cikakke ba ne. Kasan ka shiga da yan uwan Nijar sai ce ta inda iko. Wai ɗan sanda a ce ga iko nan, zahiri suka waɗi ba mu ko da sai dai mu ce mai iko ko a wasu iko suka cewa. To duk yadda haga mutum nan da wani iko, to yan mai na an kai ba zartacce na ba, don shi ma ikon da an gare akwai wani sama gare shi, ko akwai wani sama gare shi, ko akwai wani sama gare shi, ko akwai wani sama gare. Duk yadda haga mutum da iko, to akwai wani mai iko kewaye da shi. Yanzu auna ka ba da misali in ni tambaye ka, wa a koli ga iko Najeriya?
Tinubu.
Shugaban ƙasa Tinubu shi ya koli ko?
Ya koli.
To amma in ka zo gida ne, kamin ka shiga akwai wasu masu iko nan kewaye da gidan. Za ka iska sojoji da kwamandodi da manya-manyan wato askarawa da bindigogi.
Kowa akwai.
Ka iske waɗanganan, kamin ka shiga ka iske waɗancan na can, sannan haga masu abakwat baka, su ko duk leƙen asiri aka yi. Ikon gana shi sai an yi tsaro ne. Shi kuwa iko, amma kuma ana na ana tsaron ikon, don in kowa hidda hannu na ikon mi zai haɗuwa zai yi, rashewa zai yi, iko rashewa zai yi kuma. Amma an ce mai cikakke iko, ashe kaga naƙisi ne. Shi Allah shi adda iko wanda bai da buƙatar mai gadi, mai leko mai asiri, kuma wanda ya kaso haka za a yi. Amma shi shugaban ƙasar ba wanda ya kaso aka yi ba, don yana kai bil majalisa sai a yi watsi da shi, a ce ba a yadda da ribino ba, a yi mai watsi da takardu ne. Kaga ashe iko sai Allah, cikakken iko, ala kulli shay'in qadir. Shi Allah shi adda iko kammalalle, ikon yi, ikon zartawa. Kowa an ka ce yana da iko, to Allah yan maina ya daga cikin ikonsa ya dan kula da wannan ɓangare, amma cikakke kamili sai Allah. Allah ya ce wa yauma, sannan kuma ka ambaci yinin da ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka ambaci wani yini, yu'radul ladina kafaru, ranar da za a bijiro da waɗannan da na kafirta, ba su nan duniya rayuwarsu ba su yi imani da Alƙur'ani ba, ba su yi imani da Allah guda ba ne, ba su yi imani da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu, saboda haka su ne kafirai. To ranar da za a bijiro da su alan nari akan wuta. Nan duniya duk wa'azin da aka yi musu da gargaɗi sun ta wuta, sun ce ai babu wuta, ai shi kenan babu tashin kiyama. To sai Don Allah ya walakantar da su, Allah ya tozarta su, ya kunyata su, ya sanya musu huzunu da baƙin ciki da damuwa. Kamin su shiga wuta sai an gitto musu da ita bayyane, ga ta ƙiri-ƙiri suna gani. Bayan sun ganta sai Allah ya ce musu: Alaisa hadha bil haqq?
أليس هذا
Ku dibi wutar gashin, ba gaskiya ta ba? Wutar ga ashe ba gaskiya ta ba? Ga ta suna kallo, ga ta gaba gare su. Shi akwai wurin ƙayyatawa? Gani ya kori ji. Ga ta gaba gare su. Ƙalu bala, sai su ce Allah bala, tabbas lalle wutar ga gaskiya ta, wa rabbina, muna rantsuwa da ubangijinmu gaskiya ta. Allahu akbar! Suna rantsuwa lokacin da rantsuwa ba ta da amfani. Mun rantse da ubangijin mu ta ga gaskiya ta. Ga ta gaba gare su. Ce to ita ku kare ta kun ka ce babu ta can duniya, ta yau ga ta. Su yi mi? Sun tozarta. Ƙala, sai Allah ya ce musu, ko mala'ika mai tsaron wuta ya ce musu: fa zuqu azaba, to ku ɗanɗani azaban nan, ku shige ta ciki, ku shiga. Fa zuqu azaba bima kuntum takfuruna, saboda abinda kun haka kasance kuna kafirci can duniya. Ba komi na ba na sa ku ɗanɗani azabar ga, saboda kafircin da kun kai duniya, shi da dalili. Allah ya ce gaba.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم.
Na'am.
كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار.
Na'am.
بلاغ. فهل يهلك إلا القوم الفاسقون؟
Na'am. Wannan aya da alaran mai karanta muna ita ce ƙarshen wannan sura. Sai aka rufe wannan sura da abinda darussan sura ya ƙunsa gaba ɗaya. Allah ya ce fasbir. Allah ya lallashi da ba hankuri ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce fasbir ya Muhammadu, ka yi hankuri, ka yi hankuri, ka daure. Idan aka ce ka yi hankuri, kenan kana fuskantar me? Matsala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana fuskantar matsala. Wace irin matsala? Yana fuskantar matsala game da kafirai na ƙaryata addinin ga na musulunci, cewa musulunci ba gaskiya ba ne, cewa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba gaskiya ba ne. Wa ƙalu lasta mursalan. Suka ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama:
لست مرسلا. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Wa qalu, kafirai sun ce ma, wa qala alladhina kafaru lasta mursalan. Waɗannan da kafirta suka ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lasta mursalan, kai ba manzo bane, kai ba annabin Allah bane, ba Allah ya aiko ka ba. Suka ce ƙarya ya kai, ba Allah ya aiko shi ba. Jama'a, babu cin huska. Lasta mursalan, kai ba manzo bane. Kuma wani wuri suka ce mai a'a, mahaukaci ne. Suka ce kai mahaukaci na. Ma anta bi ni'mati rabbika.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Suka ce ma Allah ce mai ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Allah ya karyata su game da cewa annabi mahaukaci na. Wai ku ba ku gani yana tahiya baki ne ka motsi, ko ya ta wani karatu, ya ta wani abu, ai mahaukaci na, ai lalura ta zan hauka. Sai Allah ya ce a'a, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai baka kasance mahaukaci ba, saboda ni'imar da Allah ya mata annabci da manzanci, ya saukan ma da Alkur'ani. Wasu na cewa kai mahaukaci ne, to kai ba mahaukaci ba ne, ni'ima ce Allah ya ma, ba haukata ba, baiwa ta. Amma sun ka ɗauke ta ne hauka. Sannan suna kange Waɗanda na yi imani da Annabi suna hana musu shiga musulunci, musamman bayi da talakawa, su yi ta waton bugunsu, suna azabtar da su don sun bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka duk wata hanya da ta cutarsuwa, ta yankan ƙauna, ta tozartarsuwa, to suna ƙoƙarin su cusa ta, su kai ta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama: fasbir, ka yi hankuri ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama sabara ulul azam, kamar yadda ma'abuta azama suka yi wato hankuri, mina rusul, daga cikin manzanni. Ulul azam ai zu sibatin, waɗanda suke ma'abuta tabbata da riƙo daga cikin manzanni, waɗanda adda jumriya. Malamai suka ce ai wasu da ce ai duk manzanni suna da jimriya, wasu kuma ce ai min ɗin nan tab'iliya ce, ai ana niyyar kama ulul azam. Malamai sun lisa su ne mutum biyar daga cikin annabawa manzannin Allah. Na ɗaya, Annabi Nuhu alaihi salam.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى.
Na'am, sura.
وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم. وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Allah ya ce ulul azam shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa. Su nawa? Su biyar. Sai Ƙur'ani ambace su anan. Allah ya ce wa iz ahadna minan nabi, da ka ambaci lokacin da muka karɓi alƙawulla daga annabawa, wa minka, gare ka ya kai annabi. Kaga aka fara da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce Wa min Nuhi, da kuma Annabi Nuhu.
ومن نوح. وإبراهيم.
Wa Ibrahim, da Annabi Ibrahim.
وموسى.
Wa Musa, da Annabi Musa, wa Isa bin Maryam, da Isa dan Maryam. Kaga su biyar kenan. Wa akhadna minhum mithaqan galiza, muka riƙi wato abin nan alƙawali gare su, alƙawali mai ƙarfi cikakke. To wannan kenan, wato shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cikin ulul azam. To ka yi hankuri kamar yadda ulul azam daga cikin manzanni suka yi hankuri na gabaninka.
ولا تستعجل.
Wala tasta'jil lahum, gada ka gaggauta musu. Ma'ana wala tasta'jil lahum, gada ka gaggauta musu neman azaba. Ma'ana gada ka roki Allah ya halakar da su, gada ka yi wannan, ka yi hankuri. In ji Allah maɗaukakin sarki ya ce ka yi hankuri, gada ka gaggauta musu, ma'ana gada ka roƙan musu Allah ya halakar da su, ka yi hankuri. Wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kai cikakken mai hankuri, domin mi? Ya yi hankuri da mutane ne. Akwai lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar da ɗan abba zai ce, wato mala'ika Jibril ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa idan manzo Allah na buƙatar duwatsu guda biyu na Makka, dutsen Abi Qubais da kuma dutsen abin nan ƙaiƙa'an, wato waɗannan duwatsu guda biyu, ana ce ma dutsen Abi Qubaisi na farko, na biyu shine dutsen Ƙa'aiƙan. Wasu duwatsu ne masu tashi, masu sulbi a garin Makka, waɗannan duwatsu guda biyu. Don haka ana yi musu da suna Akhabashain, wato duwatsu guda biyu masu kaushi haka. To waɗannan duwatsu guda biyu, guda na ɓangaren kudu, guda ɓangaren arewa ga Makka, kuma manya-manyan tsaunukan duwatsu ne. Mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo ya nemi Annabi, in Annabi na buƙata Ya sa duwatsun ga su make da Makka, su make ta, kowa ya halaka. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, a'a, ina son Allah ya hitar da masu bauta mishi fi aslabihin, a cikin tsatsukansu, jikokinsu da 'ya'yansu da kamakunninsu. Ina kwaɗan Allah ya hidda waɗanda za su bauta ma Allah a cikin tsatson-tsatsunsu, ma'ana su haihi muminai maza, su haihi muminai mata masu wa Allah sujada. Kaga hankuri kenan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kai matuƙa game da hankuri, ya kai matuƙa game da dauriya. Babu wani manzo daga cikin manzannin Allah wanda ya kai wato hankuri na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka har Allah yake ba shi hankuri, yana siffanta shi da cewa gada ya zan kamar wani annabi. Wala takun ka sahibul hut.
ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Allah ya ce wala takun ka sahibul hut, gakka zan kamar ma'abuci kihi. Alhut shine kifi. Iznada, a lokacin da yayi da'awa ya kere mutane, yana cike da hushi, damuwa da bakin ciki na mutane shi ba su karɓa mai ba, sai hijira ba tare da Allah ya ce ya hijira ba. To ka yi hankuri, gakkazan kamar wannan. Sannan kuma Annabi Adamu alaihi salam, Allah ya ce walan najid lahu azama, shi ma.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Allah ya ce hakika mun bayi alkawali tsakaninmu da Adam min qablu, gabani, fanasiya, sai yammanci ko suka manci shi da matar shi. Fanasiya yake ko fanasiya?
فنسي.
Fanasiya, sai Annabi Adamu yammanci, walan najid lahu azama, ba mu samu cijewa ba ko sibati tabbata gare shi, sai yammanta. To kaga shi bai cikin ulul azami. Haka nan Annabi Yunus bai cikin ulul azami, kamar sabar ulul azami ko eh. To kaga wato nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kai matuƙa wajen hankuri, ya kai matuƙa wajen dauriya. Wata rana lokacin da ya zo wani gari da ake ce Ta'if, ya zo yi wa'azi, an ka biyo shi da kuwa da showa. Mi Annabi ya ce? Allahumma aghfir li qaumi la'annahum la ya'lamun. Mala'ika na zo cewa mi aka buƙata a yi musu ko a kihe su? Sai ce Allahumma aghfir li qaumi, Allah ka gafarta mutane na Ta'if, fa innahum, lalle su, la ya'lamuna, ba san ni manzo ne daga cikin manzannin Allah ba, sa abin da zo da shi ba. Allah ka shiryar da su, ka gafarta musu, ka shiryar su, ba sa abin da na zo da shi ba. Ka ku ga in kai na an ka biyo ka da jiwa da duwatsu da kuwa, aka neme ka a taimaka ma, sai ka ce duk ake su a huta, don ga wasu wasu komai ma kuwa. Amma saboda tausai da kuma hankuri na Annabi, sai ya musu addu'a Allah shirye da su, yadda ya abin shi. To shine Allah maɗaukakin sarki ya ce kama sabara ulul azami mina rusul wala tasta'jil lahum, gada ka gaggauta musu, ma'ana sauka azaba. Saboda mi? Ka annahum, ka ba su, ka annahum, lalle su, yawma yarawna ma yu'aduna, ranar da za su ga abin da aka yi musu alƙawalinsa zuwansa na azaba, komi tsawo ne, ranar da za su ganai, za su gan shi, lan yalbasu, kamar ba su zauna duniya ba ga zatonsu, illa sa'atan minan nahari, sai sa'a guda daga cikin yini. Sa'atan min nahari, sa'a guda. Yanzu cikin yini yana da sa'a nawa? 24 ne ko? To za su 23, huɗu, yana da sa'a 24. To za su ga duk tsawon zaman da sun kai duniya, za su ga kamar awa guda na sun kai, saboda ɗulul muskihin fil akhirah, saboda Daɗewar da za su yi da zaman da za su yi a lahira cikin wuta, sai su ga duniya ashe ba ta zamo ba, duk zamanin sun kai kamar wato kamar sa'a guda ce ta yini, haka za su gani. Sa'atan min hari. Allah ce bala bala, haka ayat take ko? Allah ya ce shi wanga Qur'ani, wa hadhal Qur'an, wannan Qur'ani, bala, wato kifaya ne, isa ne, ai tabligun minallahi ilaikum, wato wani saƙo na kammalalle isasshe daga Allah zuwa gare ku, wanda zai isa muku ga komi, komi kuke buƙata akwai ciki. Akwai ilimin duniya, akwai ilimin lahira, akwai yadda za ka zanna duniya cikin sa'ada da arziki da rabo da kwanciyar hankali da jin daɗi. Akwai kuma makoma ta lahira, in kabbar duniya kan mutu, to akwai kuma sa'ada da rabo da hutawa da ni'ima a lahira. Shi ƙur'ani kowane ba mu yi sakaci ba na barin wani abu fil kitabi a cikin ƙur'ani min shay'in, babu wani abu da mun ka bari, babu wani sakaci mun ka yi, mun ka bar wani abu don sakaci ko don mantuwa a cikin ƙur'ani face yana ciki. Allah ce bai ba komi ba. Kai, a'a, wani ilimi sai ƙur'ani. Shi ilimi, shi ƙur'ani ya ƙunshi ilimin labari da bayanin al'ummomin da na gabata tun harkun duniya da kuma waɗanda za su zo har ƙarshe. Don haka shi bai buƙatar sabuntawa. A ce yau jama'a ya kamata musulmin duniya mu zauna mu dibi ƙur'ani, wasu hukunci-hukunci sun tsufa, wasu abubuwa a na zamani ya kamata yanzu ya saba ma wanga zamani. To ba ƙur'ani ba, a'a, ba ƙur'ani haka nan ba, sai dai irin su Bible suka zaunawa a dibi zamani a canza, har wani Bible ya halasta wani abu, wani kuma ya ƙaryata, a wancan ya haramta. To ƙur'ani shi ba haka nan na ba, shi babu wannan cikin ƙur'ani. Komi tun cal azal Allah ya cika ya sa tun harko har ƙarshe, tun harko har ƙarshe. Shi da sa za ka ga 'yan dimokuraɗiyya sai a taho an yi constitution, an yi doka ta ƙasa, wani shugaba ya taho ce kai shi ya soke ta, wani ya taho kuma ya ce ya soke. Ai Toros yanzu da ya hau ya ce kai shi dai abin nan da dokar da an kasa wadda ya gani ta auren jinsi, to yanzu bai yarda da ita ba. Wasu can kahiran da na gabatai suka ce mace ta auri mace, sun sa doka babu hukunci, an yadda an halasta. Can inna lillahi wa inna, namiji aure namiji, kasa a haɗa hitina, a haɗa hitina. To wai amma dai su shi kahiri kahirci duhu na shi in ka ce yanzu kai ka halasta namiji ya aure namiji, to ai kai ka san kai haihuwarka da an kai ba tsakanin namiji da namiji ka hito ba, an ka ka ba, tsakanin wa ka hito? Tsakanin mace da namiji. To yanzu dai an ka ban mata ko namiji da aure namiji kenan an rufe wannan babi na haihuwa. To kai inda akwai shi da kana tawa duniya balle kai wa doka. Sannan kuma wa zai zo sama ga wani? Ka haɗa namiji da namiji, wa an mai gida kai wata rawar sai an ga da mutsa. Amma su mata kaga da Allah tun farko wurin halitta sai Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا.
Na'am.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Allahu akbar.
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن وهجروهن في المضاجع واضربوهن.
Na'am.
إن أطعنكم فلا تبغوا عليهن
Sabila. Allahu akbar.
الله كان عليا كبيرا.
Allah ce a rijalu mazaizai qawwamuna su ne marinjaya Alan nisa bisa ga mata, su an manya, su an sama ga mata, su an jagora ga mata, su an shugabanni ga mata.
على النساء.
Saboda mi? Bima faddala Allahu ba'aluhum ala ba'al, saboda falala Allah da yayi halitta sai ya hihita wasu bisa ga wasu. Da Allah ya halitta sai Allah ya fallala wasu, ya darantar da wasu, ya ɗauhaka wasu bisa ga wasu, bai ban mu kamar kanun mashaci ba. To bisa ga wannan fallalar da Allah yi, to shi ya sanya maza su ne jagorori bisa ga mata. Na ɗaya, bayan wannan falala da Allah yi, wa bima an faku, kuma saboda abin da maza sun hakashe sun ka ciyar na dukiyoyinsu. Idan namiji ya gama ce yana so ya aure ta, wa zai ci suwa? Ko ita macin ta neme ka ta ce ka aure ta, wa zai kai wani abu? Ita za ta kai? Kai kai, za ce wallahi mun ga abin ban mamaki, wata yarinya ta ga wani tana so ne, ta kai mai kayan ana so, an gani ana tana kai kai ba ta kai. Wa zai kai? Namiji. Shi zai kai abin da yana so, shi zai cisuwa, ya ba da sadaki, ya kyautata, ya biya sadaki. Bayan ya biya sadaki an yi aure, cisuwa bisa gawa take? Gare take. Shi zai ci da ita, ya sha da ita, ya mata sutura, ya sau mata omo, ya sau mata toka, ya sai mata man shahi, ya sai mata kayan kwalliya na shahi-shahi, ya yi mata cehwane. Tana nan shi zai tahiya isa can angoro ko na ga yan yara masu kayan cehwane, ya tahi ya sau ga albasa, ya sau tattasai, ya sau mi, ya sau mi, ya sau mi, ya sau maguna, ya sau mai, ya kawo shi ka cehwane. To Allah ce wa ma an faku, saboda cisuwar min amwalihim, na dukiyoyinsu, in ji Allah. Saboda haka, saboda wagga daraja, Allah ce to maza su ne jagora. To in ka ce namiji ya aure namiji, kai jahili kahiri, to wa zai ci da wani? Wa jagora wani? Kaga an samu akasi, an samu matsala. Don haka ƙur'ani Allah ce bala, Allah ya shika komi, Allah ya cika shi ciki, ya kammala. Don haka da waɗancan kafirai da ce auren shi ko kahire ta wuce bai yadda ba, kuma shi a daidai, saboda dama su ƙarya ta sun ka shikka, ƙarya ko hore ta kai ba ta ɗaya, ba ta ɗaya. Allah ya ce fa hal yuhlaku, shin ai ba waɗanda ake halakarwa lokacin da azaba ta zo illal qaumul fasiqun, sai mutane fasikai, ai alkafirun, kafirai su ɗai ka faɗawa cikin azabar lahira. Kafirai su Allah ke halakarwa, muminai Allah ba zai halakar da su ba, Allah zai tsar da su. Allah ya ƙara sanya mu cikin masu imani, ya tabbatar da imani a kanmu. To insha Allah wannan shine ƙarshen wannan sura ko? Wannan shine ƙarshen wannan sura, sai sura ta gaba, ita kuma ana ce mata Suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi a suna wannan sura da za mu shiga, Suratu Muhammad. Sannan kuma ana ce mata Suratul Qital, surar yaƙi. Me yasa an ka ambace ta Suratu Muhammad? Saboda an ambaci sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama aya ta biyu a cikin wagga sura. Da an karanta ta ɗaya, ta biyu sai an ka ambaci sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan sura tana da ayoyi 38 ko 39. Sannan kuma tana cikin surori, jerin surori waɗanda aka saukar wato a abin na a Makka, makiya ce ita wannan sura. Tana cikin surori waɗanda ake ce ma makiya, ma'ana sura wadda an ka saukar da ita a Makka.
Sannan abinda surat ajigun bayaninta, tana bayani game da cewa gada musulmi su zauna cikin walakanci da ƙasƙanci, kafirai na kashe su, su zauna ba su hito sun ka yaƙi kafirai ba, su kare kansu, su kare mutuncinsu, su kare addininsu ta hanyar jihadi. Sannan tana ba da wasu daga cikin siffofin munafukai. Sannan ƙarshen sura ɗin, wato akwai kira ga muminai na su dawwama ga imani da kuma suluk, ɗabi'o'i masu kyau, hanya ta haka da ta samun nasara ta hanyar jihadi, da kuma wato kira zuwa ga sulhu tare da a'ada maƙiya, a yi sulhu da maƙiya domin wanzar da rayuwa mai kyau da kuma zaman lahiya. Allah maɗaukakin sarki ya ce bismillahir rahmanir
Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Muna karatun wannan sura da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah ya ce alladina kafaru, waɗannan da alladina kafaru, haka ai take ko, waɗannan da na kafirta, wasaddu an sabilillahi, kuma sun ka kange, sun ka tushe, an sabilillahi, daga hanyar Allah, ma'ana suka hana wasu su yi imani da Allah, sun ka hana wasu su musulunta. Kaga laihinsu biyu, su dai sun kafirta, sun ƙi musulunta, kuma sun hana wasu su musulunta. Allah ce to su waɗannan mutanen waɗanda na kafirta sun ka hana wasu shiga musulunci, sun ka hana wasu imani, su kan Allah ce adalla a amalahum, aikinsu ya lalace, aikinsu ya ɓaci. Saboda suna wani aiki na sadar da zumunci, aikin da sun kai na taimakon 'yan uwa, aikin da sun kai na ci da miskinai, sadaka, su tara miskinai su shayar da su, su ba su abinci, ko kuma su taho su aika jinƙan bil'adam, su gina riyoji don mutane su sha ruwa su ji sauƙi, su sai abinci su raba ma mutane. To duk aikin Allah ba ya so, aikinsu ya ɓaci, saboda bai da tushe. Mi a tushe? Al'iman. Bai da, babu imani. Don haka adalla amalakum, Allah ya yi watsi da aikinsu, Allah ba ya son aikinsu. Adalla a amalahum, Allah ba ya son aikinsu, Allah ya yi watsi da aikinsu. Allah ya ce wallazina amanu, kuma waɗanda na yi imani, wa amilu salihati, suka aikata aiki na gari na kirki, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, suka yi imani da abin da mun ka saukan ma Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa amanu, suka yi imani, bima nuzila, ga abin da mun ka saukarsuwa, ala Muhammadin, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mina na Allah saukan ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine Alqur'ani. Suka yi imani da Qur'ani, shine Allah ya saukan ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa huwa alhaqqu min rabbihim, shi Alqur'ani gaskiya ne daga ubangijinsu. Sun yi imani, sun yadda, wa huwa, cewa shi Qur'ani, haqqun, gaskiya ne, min rabbihim, daga ubangijinsu yake. Kaffara anhum sayyi'atin, su kan Allah ya gafarta musu miyagun ayyukansu, Allah ya gafarta musu. Wa aslaha balahum, kuma Allah ya kyautata halinsu, Allah zai kyautata halinsu, zai shiryar da su, ya aza su ga rayuwa mai sauƙi ta duniya da kuma ta lahira. Haka Allah zai yi. To can Waccan aya ta farko, su kafirai ayyukan da sun kai na jinƙan bil adam, da ayyukan da sun kai na da'a, da ayyukan da sun kai dai kala-kala, Allah duk ya ɓanna shi saboda ba su da tushe, ba su da imani. Su kuma muminai, dalili saboda imani, Allah duk zunubin da sun kai, Allah zai karkare musu zunubansu, kuma Allah zai kyautatar da halinsu, halayensu da ɗabi'o'insu. Allah zai shirya da su. Allah ka shirya da mu. Wato Muslim ya hidda hadisi daga Nana Aisha, Allah da aikinta, ta ce: ƙultu, na ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato akwai wani mutum wanda ake ce ma Ibnu Jada'an, kana fi jahiliya, ya kasance yana cikin jahiliya, a zamanin jahiliya yake, ya sillu raham, yana sadar da zumunci. Wannan mutum tarihi ne, yana taimakon yan uwa da dukiya da jama'a da mi, yana ci da dukiya hi sabilillahi, wa yud'imul masakin, sannan yana ci da miskinai. Ga tarihi babu kamar wannan mutum, ci da talaka, shi dukiya ta kullum alkhairi na ga talakawa. To sai ta yi tambaya, shi wannan mutum, ga aya ta ce waɗannan da na kafirta Allah ya ɓanna aikinsu, to fa hal zaka nafi'ahu, shin wancan abin da ya zai amfane shi? Ala, sai manzon Allah ya ce: la yanfa'ahu, wannan duk abin da ya bai amfani ne. Innahu lam yakun yawman, bai taɓa faɗi ba ko da yini guda, rabbi igfirli, ya Allah ka gafarta min khati'ati yawmiddin. Bai taɓa da waga magana ba, rabbi igfirli khati'ati yawmiddin, yawmiddin, Allah ka gafarta min kurakurai na ranar addini, ranar alkiyama. Bai taɓa roƙon Allah ya gafarta mai ranar alkiyama ba. To ya abin zai amfane shi? Sai ce ma Aisha, ai Allah madaukakin sarki yana cewa man ya'mal min salihati
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما
wala halama. Masha Allahu. Kaga sharadi, duk wanda ya imani, mina salihati, aiki na ƙwarai kamar sadaka, sadar da zumunci, taimakon marayu, gina mutane rijiya su sha ruwa da famfuna su sha ruwa, wa huwa muminun, alhali yana mumini, to shi kan ba za a zalunta ba, za a ba shi ladatai. Aya ta gaba. Man amila salihan min
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة
tayyiba. Na'am.
ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Man amila salihan, duk wanda ya aikata aiki nagari, sadaka, jinƙan bil adam, ci da mutane, ci da miskinai, taimaka ma jama'a, gina riyoji mutane su sha ruwa, sayan abinci a rarraba ma jama'a, gina mutane, sanya mutane hanyoyi, a gyara musu godabu da hanyoyi, duk amalu salih, wanda ya wanga aiki, min zakari aw unsa, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, alhali yana mumini. Kaji sharadi, wa huwa mu'minun, yana mumini. Ka gane ko? Yana mumini. Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan, wallahi za mu raya shi rayuwa mai daɗi, wala najziyannahum, kuma wallahi za mu saka musu ajaruhum, da sakamakon su, bi ahsani ma kanu ya'malun, da mahi kyawun aikin da suka kasance suna aikatawa. Kaga dai an kawo hu mu'minun. Aya ta gaba, faman ya'mal min salihati.
فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران
Li sa'aihi. Na'am.
وإنا له كاتبون.
Latibun. Sai Allah ya rubuta mai. Allah ya ce faman ya amal, duk wanda ya aikata aiki na gari, mina salihati, ayyuka na ƙwarai, na jinƙan bil adam da sadaka da sadar da zumunci da taimaka ma 'yan uwa da dangi da wa mutane hanyoyi da yi musu ruwa Hanyoyin ruwa, abin nan, riyoji da famfuna su sha don jin kai da taimaka ma al'umma. Duk wanda ya aikata irin wannan aiki, wa huwa mu'minun, alhali yana mumini. Kaga kuma sharadi ya taho, ya koma dawa ga aya, fala kufurana lisa'aihi. Allah ya ce babu butulcewa ga lisa'aihi, ga aiki dai, ba'ana babu hana mai lada aiki dai. Wa inna lahu katibun, za mu rubuta mai aiki ne, zai gani rubuce ranar alkiyama. Kaga duk dai wannan sharuɗan, wa huwa mu'minun. Saboda haka sai tare da imani, aikin ƙwarai. Mu imani shine tushe. Duk yadda kai yi ayyuka, kai yi mi, in babu imani to kai hasara. Don haka Allah maɗaukakin sarki a aya ta gaba zai ba mu bayani me yasa Allah maɗaukakin sarki ya ɓanna aikin kafirai, ba su da lada. Me yasa Allah ya ba mumine lada ayyukan da sun ka yi, ya kyautata musu kuma ya kyautata halallakinsu? To karatunmu na gaba, aya ta gaba za ta fassale muna insha Allah. Za mu takaita a nan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, inda mun ka faɗi daidai Allah ba mu ladarsa, inda mun kai kuskure Allah ka yahe muna. Allah ya sanar da mu ilimin da ba mu sani ba, wanda mun ka sani Allah ya sa mu yi aiki da shi. Allah ya kyautar da rayuwarmu, Allah ya cusa muna imani da aiki na ƙwarai. A alaran mu ayi muna addu'a. Sallu ala nabi.